Ɗan adam mai da'awan ya yarda da manzon Allah, amma yana wasu irin tunani, tunani munanan tunani, kuma yana nasabta su zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko a faɗi magana mai kyau a canja, ko kuma a kawo wasu maganganu da ba su da asali a yaɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi laitana, laitana, wallahi kaitanmu, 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 wallahi, wallahi kaitanmu. Martaban annabi ba abun wasa ba ne. Wallahi, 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 inda mutane sun san fitinan da suke ciki da bala'in da suke ciki a wannan zamanin namu da aka mayar da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abun wasa, abun izgili. Wallahi inda mutane sun san fitinan da suke ciki da sun yi burin mutuwa. Mutum da kansa zai yi burin mutuwa, ya ce Allah ka ɗauki raina. Wallahi, wallahi, inda mutane sun san fitinan da suke ciki, a samu waɗanda za su yi jara'a su faɗa wa manzon Allah ƙazaman maganganu, ƙazaman kalmomi, su dangana masa, su nasabta masa, su ƙirƙiro, su jingina, a faɗi abu ma na faɗan kyautatuwan manzon Allah da nagartansa da tawadu'unsa, a murɗa abin, a canja shi, a mayar da shi suka ga janabin manzon Allah. Wallahi, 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 wannan fitinan fitina ne mai kan uwa da wabi, kuma wallahi babu wanda zai tsira illa ma rahima rabbi. Wallahi, wallahi, sai wanda Allah ya ji kansa. Mu dai Allah ya ji kanmu. Allah mu babu mu a ciki. Kuma Allah Ubangiji, mu dai mun shaida da manzancin annabinka, mun yarda da manzan Allah, mun riƙe manzan Allah, kuma mun san mun gaza a kare haƙƙin manzan Allah. Kai ne ya Allah kake kare haƙƙin manzan Allah. To ya Allah ka ɗauki fansa akan duk wanda suke taɓa alfurman manzan Allah. Allah ka nuna mana aya a kansu. Mu kuma Allah ka yafe mana, ka yafe ma jinmu da ganinmu da ya ji suka ya gani. Allah ka yafe mana, babu ƙanda muka iya ya Allah, sai dai mu barranta. Ya Allah mun barranta. A samu mutane marasa imani, marasa tunani, wuhush, dabbobi, dabbobi ma sun fi ku. Dabba ma ya san manzan Allah. A gidan manzan Allah akwai dabba wanda in annabi ya shigo, ƙaramin dabba ne ma mai tsalle-tsalle, ɗan duƙushi. Annabi na shigowa, ɗan dabban nan zai kwanta, ba zai sake motsi ba sai annabi ya bar gidan. Annabi na fita zai tashi ya ci gaba da tsalle-tsalle yana zaga cikin gida. Dabba ya san manzan Allah, dabba yana risina wa manzan Allah, dabba yana iltija'i zuwa ga manzan Allah, barewa tana fakewa da manzon Allah. Amma ga ɗan adam mai ƙeƙashashen zuciya, ɗan adam mai da'awan ya yarda da manzon Allah, amma yana wasu irin tunani, tunani munanan tunani, kuma yana nasabta su zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko a faɗi magana mai kyau a canja, ko kuma a kawo wasu maganganu da ba su da asali a yaɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi laitana, laitana, wallahi kaitanmu, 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 wallahi, wallahi kaitanmu, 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 wallahi, wallahi kaitanmu. Mumini yayi burin mutuwa a wannan yanayin, wallahi bai saba ma Allah ba. Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li wa amitni ma kanat almamatu khairan li. Mutum yayi burin in dai mutuwa shi yafi masa, wallahi mutum ya koma lahira yafi masa rayuwa cikin al'umman da ba su san kiman annabinsu ba. Yau wane ya bullo da kaza, gobe wane ya bullo da kaza. Allahumma alaika bihi, Allahumma alaika bihi, Allahumma alaika bihi. Allah ka nuna mana ayanka akan wanda suke taba alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi Sayyiduna Sa'ad ibn Abi Waqqas yana cikin asharatul mubashsharuna bil janna, mutane 10 da aka musu albishir din aljanna. Yace ja'ani Rasulullahi ya'uduni fi hijjatil wada min waja'in ishtadda bi. Manzon Allah ya zo yana gaishe ni daga rashin lafiyan da ya tsananta min a hajjin bankwana. Fa qultu, dai annabi ya zo gaishe ni sai na ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, inni kad balaga bi min alwaja'i ma tara, Ya manzon Allah, kaga ciwo da rashin lafiya yanda ya kai ni zuwa ga abin da kake gani. Wa ana zumali, ni ina da dukiya, wala yarisuni illa ibnatul li, bani da wani magaji sai ya ƙwaya ɗaya, ita ce magajiya na, ban haifi kowa ba. Fa atasaddaqu bi sulusai mali ya Rasulullah, na iya yin sadaka da ɗaya, wato da biyu cikin kashi uku na dukiya na? Ƙala, sai manzon Allah ya ce la, a'a. Qultu, sai nace fa shatr ya Rasulullah, to dan iya yin sadaka da rabin dukiya na, raba dukiya na gida biyu na ba da sadakar rabi. Fa qala la, manzon Allah ya ce a'a. Qultu, sai nace fa sulusu ya Rasulullah, to ya Rasulullah, ɗaya cikin kashi uku na dukiya zan iya yin sadaka da shi? Kala, sai manzon Allah ya ce as-sulusu as-sulusu kafirun, a wani ruwayan kabir. Annabi ya ce sulusi, ai sulusi yana da yawa, ko sulusi babban abu ne. Sai manzon Allah ya ce masa innaka an tazara warasataka agniya a khairun min an tazarahum alatan yatakaffafuna an-nasa. Annabi ya ce ka bar iyalanka suna cikin wadata ya fi ka bar su talakawa suna neman taimakon mutane sai an taimake su.